Abokina, ‘yar uwata, ko kun san cewa ba a burge ɗan adam? Za ku yi mamaki na cewar na ce ba a burge ɗan adam. Duk abin da ka yi a gurin wani ba ka yi ba, duk ƙoƙarinka a gurin wani ba ka yi ba, haka zalika ba za ka taɓa burge ɗan adam ba. Ta yaya? Za ku yi mamaki, kuma za ku yi mamakin abin da ya sa na faɗi haka. Ɗan adam a duk lokacin da ka yi yunƙurin ka burge shi, idan ka burge wannan, to ba ka burge wancan ba. A kowane lokaci idan ka yi yunƙurin ka burge wannan, ba za ka taɓa burge wancan ba. Ma'ana a nan shi ne, idan kana aikin alheri a nan, to haka zalika a can wani ba ka masa, haka zalika ba zai taɓa ganin ka da mutunci ko kuma wani abu wanda har zai ji kana burge shi ba. Ba zai taɓa burge ka ba. Haka zalika ba za ka taɓa burge shi ba. Ɗan adam ba a burge shi. Ba a yi wa ɗan adam sai Allahnsa. Sai Allahnsa shi ne kawai zai masa. A yayin da kake yi wa ɗan adam aikin alkhairi a kowane lokaci, babu dare babu rana, to daga ranar da ka saba yi masa wannan aikin alherin, ko da ko na wasu 'yan daƙiƙu ne, so fa a wannan lokacin za ka gane cewar ɗan adam ba a yi masa. Na ɗaya, kai ba kwamfuta ba ne, haka zalika na biyu, kai ba inji ba ne da kowane lokaci za ka yi aiki domin ka burge wani. Haka zalika ko inji ne ma, ai akwai ran da yake lalacewa, kuma daga ya lalacen nan me shi ran shi yakan ɓaci, kuma haka zalika yakan iya ambaton wata magana a kanka, a kan wannan abin, wato a kan wannan injin. Har wani lokaci yakan ce ƙarfen nasara ba a iya maka. So haka ɗan adam ma ba a iya masa. Wannan shine darasinmu na yau, 'yan uwa. Na gode, kada ku manta da ku yi wa wannan bidiyon like. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Idan kuna son samun shirye-shirye na, sai ku danna wannan channel ɗin alamar subscribe. Na gode. Wassalam.